Barakatuhu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Wanda ya tsinki shirin daga nan, in ba a manta ba, da su sauran masu kallon namu da suke bibiyan mu, muna tattaunawa ne akan fiƙihu na zamani, fiƙihu da zamani, wanda malam ya ɗauko mana bayani akan maganar wankin ƙoda da ake yi a wannan zamani da hukuncinsa. To malam ya ɗauko ya koro bayani, ya zo zai ba mu wani misali, kuma sai muka tafi hutun rabin lokaci. Ina so malam in bai manta misalin bai ɗora mana daga kan misalin da ya so ba mu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hudahu man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Misalin da nake badawa shine misalin ɗaliban ilimi.
Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Na'am.
Ɗalibin ilimi zai zo ya tadda malamansa da iyayensa da sauran wasu waɗanda suke tare da abin nan.
Na'am. Na'am. Wasu dai tsofaffi kafin shi, waɗanda sun rigaye shi.
To sai yawwa, kafin shi, wala Allah sun karanci fiqhu ta wani ɓangare, an samu wato wayewa ta tafiya makaranta, an je an yi digiri ko an yi master digiri ko ma an ce mai Dakta, ya sai ka ga ya zo ya tadda su kan wata fahimta.
Na'am. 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 Ai masters, PhD. Na'am.
Wannan fahimtar, alhamdulillah, magabata sun tafi a kanta.
Na'am. Na'am.
Amma dan saboda wata ƙa'ida ta khalif tu'raf, ka saba wa mutane sai a san ka, sai ya tafi ya je ya shiga cikin littattafai, wannan mas'alar da ita, sai ya zo ya nuna kawai gaba ɗaya ma ya shafe ta. Ba nan wurin ba ne wurin da za ka yi. A'a, menene a gaban mutane
Na'am. Na'am.
waɗanda yake in kana son ka zama faƙihi, ba wannan matsalar da ya kamata ka kawo ba.
Na'am.
A'a, yanzu duk wanda ya zo ya tadda mas'aloli guda biyu, mas'ala guda ta halatta, waccan ma ta halatta, wannan ma ta halatta, sai ya yi ƙoƙarin ya shafa ɗaya ko ya soke ɗaya ko ya bid'antar ko ya fasikantar da wanda ya yi ta, in ya fara zai kai ga hasalaf.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
To kaga akwai matsala a nan wurin.
Gaskiya ne.
Ina ne ya kamata idan za ka yi wannan matsalar? Mai aka ce mun yi maganar watin ijtihadul insha'i da ibda'i ko a shirin da ya gabata.
Mun yi magana a shirinmu da ya gabata. Na'am.
Menene ijtihadul insha'i?
Na'am.
Ka farar da wata mas'ala, ma'ana wata mas'ala ce sabuwa ta taso wadda ba a san hukuncinta ba, yaya za a yi a samar da wannan?
Ya za a fara ta ba.
Ibda'i shine tarji. Masalan ga mas'ala ga mas'ala, ba wanda ya hana ka ya ce ka rinjayar da wannan ko ka rinjayar da wancan bil adilla, wannan babu wanda ya hana ka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma kar kai ƙoƙarin cewa wancan nashi babu kyau ko ka soke shi, don saboda baka iya shiga cikin littattafan ka soke abin.
Na'am.
Lokacin da kake ganin cewa wannan hukuncin bai da ƙarfi, a lokacin wani ne ke ganin wannan hukuncin ke da ƙarfi.
Gaskiya ne. Shi ne mai da ƙarfi, gaskiya ne.
Bari nan ma dan ba da wani misali.
Na'am.
Imamu Shafi'i rahimahullah almajirin Imamu Malik ne.
Ya salam.
Abin sha'awa, kafin Imamu Shafi'i ya zo ya karanci Muwatta sai da ya haddace shi.
Ya salam.
Kai ka san yawan wane ne Muwatta, sai da ya haddace shi tas. Ya zo wajen Imam Malik zai yi karatu,
An haddace ta ma kafin a je a fara karatunta.
ya haddace kafin a fada da karatun.
Na'am.
Ya zo kuma ya yi karatun a gaban Imam Malik. Wata rana sai matsala ta faru. In yadda malamai ke fitar da hukunci, wani mutum ne ya sai tsuntsu.
Na'am.
Da ya sai tsuntsu sai aka ce masa wannan tsuntsu, da sharaɗin cewa wannan tsuntsun kanari zai riƙa kuka irin kukan nan, kasan kukan kanari kuka ne mai daɗi wanda suka ci suka ƙoshi, sai kaga sun makala kanari a gida, sun sa tsiriya, sun sa wannan ya sunansa aku da dai sauran wasu abin nan, wasu ɗawisu da sauransu na nishaɗi, sai su aje su a gida.
Na'am. Kuka ne mai daɗi. Na'am. Ajiye shi a gida. Saboda nishaɗi kawai. Aku. Tsuntsaye na nishaɗi. Na'am. Na'am.
To ce to shi wannan ya ce zan saya, amma da sharaɗin cewa zai riƙa yin kuka ɗulil yau, yini gaba ɗaya zai yi kuka, don ina son kukansa.
Na'am. Na'am.
Ya saya, da ya saya ya kai shi gida.
Na'am.
Da an tashi da safe ya fara, da la'asar ta yi kafin rana ta faɗi sai daina kuka.
To. Kaga ya saɓa ƙa'ida.
Kaga an samu sharaɗi, ya saba sharaɗi a fahimtarsa, ya saba ƙa'ida. Shikenan ya koma masa ya ce to na ce ku zai riƙa kuka, ya ce ƙwarai zai riƙa kuka.
To na zo da ya zo lokaci kaza sai ya tsaya ce eh to ka ban kuɗi na. Wannan ya ce ba zan baka kuɗi na ba, mu ɗan kuɗin ka ba.
Na'am.
Amma ina za mu buje mu dunguma wajen Imam Malik.
wurin Imam Malik.
Aka tafi wajen Imam Malik Tunda shine mai fatawa.
Tunda shine mai fatawa. Na'am.
Aka je aka tambaye shi, ya tantambaye su domin mai fatawa shi kansa yana da sharuɗa.
Na'am.
Mufti ɗin nan ba dan yadda yanzu kullu ɗalibin ilmi Nasaba nafsahu muftiyan.
Mufti. Gaskiya ne.
Ya dan sanya kanshi shine mai fatawa, shine malami, shine mujtahidi, shine kaza da kaza.
Gaskiya.
To Imam Malik ya ce yaya aka yi? Ya tambayi wannan ya ce ga yadda aka yi.
Na'am.
Wannan ma ya ce ga yadda ake yi. Shi Imam Malik ya ce to mai da masa da kuɗinsa ka karɓi tsuntsunka. Imam Shafi'i yana jinsa, yana ɗan ƙaramin yaro.
Ya salam.
Sun zo za su wuce sai ya ce ya aka yi muku hukunci? Sai suka ɗauki labari suka gaya masa.
Suka bashi.
Sai Imam Shafi'i ya ce a'a, wannan hukuncin aje a yi muraja'arsa. Tsuntsu ya sayu.
Taba.
Tsuntsu ya sayu.
Ya sayu.
Saboda me? Saboda in ya fara kuka, inda za a ƙirga awoyin da
Na'am. Yake wannan kukan.
Yake suna da yawa, sun fi awoyin da baya.
Na'am. Baya kukan.
Al-hukmu bil aglab.
Na'am.
Haka malamai suke cewa hukunci yana tafiya da abin da yake mafi rinjaye.
Na'am.
Ashazu la yuqasu alai. Abin da ya zama shazi ko ya zama mafi rinjaye, wanda aka rinjaya ba a yi masa hukunci. Shikenan ka ce ka ci yaro fa, kana dan ƙarami haka ka zo ka gaya mun ka faɗi wannan, duka bai wuce yan shekaru ba.
Ya salam.
A lokacin nan Imamu Shafi'i yana dan matashinsa. Shikenan aka koma wajen Imam Malik.
Da an ce ya haddace ma Muwaɗɗan yana ɗan shekara 9 ne in ba na manta ba.
To zuwa 12.
12.
To ka tuba ka ga aka koma wajen Imam Malik. Ka ce mun je mun tadda wani dan yaro a cikin abin nan ya ce hukuncin da kai bai ba. Ya ce waye? Aka ce Shafi'i. Ya ce ku je ku shigo mun da shi.
To fa.
To ku duba ku ga kuma yadda malamai suke su da irin yadda suke Da ɗalibansu.
Ya salam. Da ɗalibansu. Na'am.
Dole ne malamai su yi mulahazar wannan, duk da dai ba abin nan ɗinmu muke ba. Ina so dan fitar da yawa, dan fitar da wani abu Malamai da ɗalibai.
Babi ne na shawara da wayar da kai ga malamai su ma da sauransu. Na'am.
Imamu Shafi'i ya ce to, Imam Malik ya ce to kai Shafi'i ce ina ka samu wannan hukunci? Ya ce abin da ka karantar da ni a Muwaɗɗa.
Ya salam. To fa.
Abin da ka karantar da ni a Muwaɗɗa. Ya ce me na karantar da kai?
Wa shahida shahidun min ahliha.
Min ahliha. Ya ce abin da ka karantar da ni a Muwaɗɗa shine akwai hadisin da wata mata ta zo tana neman wa zai aure ta.
Na'am.
Aka ce mata wane dai su'uluki ne. Eh, Muawiya su'uluk. Muawiya dai talaka ne.
Na'am.
Amma Abu Sufyan la yada asan an atiqihi. Baya sauke sanda
Oh, kafaɗarsa.
Da aka faɗarsa. Menene kenan? A balagance, a ilmance, yana yawan kasratu tirhal.
Na'am. Na'am.
Kinaya an kasratu tirhal, yana yawan tafiya.
Na'am.
Kenan baya zama a gida? Yana zama a gida. Da tafiyarsa da zamansa a gida wanne ya fi yawa?
Tafiyarsa.
Tafiyarsa ta fi yawa. Don haka kaɗan ɗin nan da yake hukuncin aka ce la yada'u aksan an atiqihi, baya sauke sanda daga abin nan ɗinsa, baya nufin cewa bai To daga nan ne ya ɗauko wannan.
Wannan ba yawwa bai zama.
Kun ji yadda malamai suke fitar da fikihu.
Na'am.
Wancan ƙarancin lokacin shi aka baiwa zaman gida, yawan tafiyar shi aka baiwa watan tafiya.
Na'am.
To yawan kukan tsuntsu da lokacinsa shine aka kiyasa da tafiya.
Na'am.
Karancin zaman gida da yake yi lokacin shi aka baiwa lokacin da tsuntsu zai daina kuka. Don haka tafiyar ta yi. Imam Malik ya kalli Fiqhu kenan.
Fiqhu malam.
Wa'annan su ne fuqaha.
Gaskiya ne.
Ba masu da'awal fiqh ba.
Gaskiya ne.
Yawa, sai Imamu Malik a nan wurin ya kalli Imamu Shafi'i ya ce wannan yaro Allah ya yi masa baiwar da za zai kalli sariyatul masjid, ginshikin masallaci, ya ce maka zinari ne, da wannan abun ya zama haka, saboda tsananin tsarin fiqhu da yadda yake tafiya. To abin da nake so in jawo hankalin mutane a nan wurin da ɗaliban ilimi irinmu, mu yi ƙoƙari Mu riƙa fahimtar abin da mutane suke da buƙatar a jawo su, a nuna musu, a ba da hukunce-hukuncensu. A nan ne za a yi, ba a inda mutane suka tsaya sun saba da abu kuma ba kuskure ba ne ka zo ka hatta'a su, ka ruguza su, ka nuna abin da ba sa yi, sa'an nan kuma ka zo ka abin nan. A nan yana iya mai da kai ma wata matsala, domin ba a kore abin da yake ya tabbata. Kore abin da yake ya tabbata yana iya kai ka ka zama ɗan biɗa ta wajen kore. Amma me ake korewa? Ka zo ka tar da su suna yin wasu abubuwa marasa kyau, muguwar al'ada.
In ma ya kai ga ma misali kana haramta abin ma, misali zai iya kai ga kai ma ka kafirta.
To kaga wannan Allah isa
Tunda in ka haramta abin da Allah ya halatta, ai wannan kafirci ne.
Ka gani,
Ko ka haramta abin da Allah ya halatta.
To ka gani.
Duka waɗannan abubuwan.
To irin waɗannan abubuwa su ne abubuwan da ya kamata kenan a yi fiƙihu a kansa, fiƙihu na zamani. Abin nan bohol, ruwan bohol, da muna da bohol?
Babu shi.
To rijiya muke da ita.
Eh, rijiya muke, guga za a sa.
Guga za a jawo.
Ɗibo ruwa.
Yawa. To menene hukuncin shan ruwan bohol? Famfo muke da shi misali, da rijiya gare mu, yanzu ga famfo ya zo. Menene hukuncin alwalar da za a yi da ruwa? Ana son taqlilul ma'i bila haddin.
To wannan kuma in ka buɗe sha
Sha zai zo. Menene hukuncin wannan? Irin waɗannan abubuwa su ne ya kamata ɗullabul ilm da malamai su tsaya su riƙa kula. Yanzu ba kallon mu ake yi ba? Kusan duk duniya tana kallon mu. Duk wanda ya buɗe a yanzu yana kallon mu. Menene hukuncin kallon TV, television? Yawwa, su ma sai a tsaya a lura a ga muna da shi da Ba mu da shi.
Na'am, gaskiya ne. To Akarmakallahu, kusan muna ta bayanin kuma shi ma lokaci ya yi mana halinsa. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na fiƙihu da zamani. A madadin ma'aikatan gidan wannan TV gaba ɗaya da shi malamin namu, bakon namu a wannan zaure, Sheikh Idris Sulaiman, wanda aka fi sani da Abu Shuraiha, ni Abdulrazak Kabir Hiskil Makarfi da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.